وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki a Ungo Hausari kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunanu Tirmizi. A yau Asabar 21 ga watan Jumada al-Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan ɗaya shekara ta 2023. Har yanzu muna cikin kitabun nikah an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi akan babi na 20, babu ma ja'a fil waliyaini yuzawwijani. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الوليين يزوجان. حدثنا قتيبة قال حدثنا غندر قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما امرأة زوجها وليان فهي للأول منهما، ومن باع بيعا من رجلين فهو للأول منهما. قال: هذا حديث حسن، والعمل على هذا عند أهل العلم، لا نعلم بينهم في ذلك اختلافا. إذا زوج أحد الوليين قبل الآخر فنكاح الأول جائز ونكاح الآخر مفسوخ، وإذا زوجا جميعا فنكاحهما جميعا مفسوخ، وهو قول الثوري وأحمد وإسحاق.
Babu ma ja'a fil waliyaini yuzawwijan, babin da zai magana akan idan aka samu taƙaddama waliyan mace su biyu, ƙila marainiya ce, mahaifinta ya rasu, yayyensa guda biyu ko ƙannensa guda biyu ko abin da ya kama da wannan, ko wansa da ƙaninsa, sai suka aurar da ita, kowaninsu ya aurar da ita. To ya za a yi? Auren ɗayan za a yi amfani da shi a wurgar da ɗaya, ko duka auren guda biyu za a ɓata, tunda ba zai yi ta zama matan mazaje biyu ba ko? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا غندر قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، سمرة يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أيما امرأة زوجها وليان، dukkanin matar da waliyanta guda biyu suka aurar da ita, fahilil awwal minhuma, to shi auren yana ga wanda ya fara. Ba za a yi la'akari shi ne wa ko shi ne ƙane ba, a'a, wane ne fara aurar da ita, wane ya bada ta yau Asabar aka ɗaura mata aure, gobe wane ya bugi ƙirji Lahadi ya aurar da ita, To sai a tabbatar da auren da aka yi ranar Asabar, a lalata wanda aka yi ranar Lahadi. Wa man ba a bai min rajulaini, wanda ya sayi abu a wurin mutane guda biyu, fa huwa lil awwal minhuma, to cinikin na farko shine tabbatacce, na biyu kuma ɓatacce ne. Wannan musamman yana zuwa akan maganan gida ko fili ko dillalai. Ya zo ya saida Malam Salmanu hili, ya laɓa can ya saida ma Alhaji Maudu hili, kowane kuma an yi takarda. Malam Salmanu ya kawo yashin shi ya zube, an kawo bulo, an kwaɓa siminti. Sai makwabtan wurin suka ce ma Alhaji Maudu, wallahi mun ga za a gine ma wuri. Kawai sai ya garzayo ya zo, sai ce a dakata, wurinsa ne. To idan aka haɗu sai kowa ya bada mi takardar mallakar fili. Duk wanda aka ga date ɗin shi, ranar da aka saida mai ita ce gaban wancan, sai to kai ke da kai ko je ka nemi kuɗinka wurin dilalin da ya ci amanar ka. So da bayan ya saida ma wani fili ko gida sannan ya saida ma wannan. Kuma su da yawa yake faruwa da dillalai, samun mutanen da rashin gaskiya ta yawa cikinsu, da rashin amana da cin amana da zalunci irin dillalai, sai ka bincika. Shi yasa da yawa daga cikin dillalai abubuwan su ba sa yin albarka. Ina da wani aboki kuma amini, ya ce man yana ɗan jiran waɗansu kuɗi a kowace sana'a da muka yi zai fara. Wani aminin shi ne Abuja, zai sai da gidan shi, zai ba shi miliyan 5. Yau ake yi, gobe ake yi. Da ƙarshen tuntuɓe shi cewa na kasa abin da ya faru, ya ce a gidan nan aka yi ta sayan shi miliyan 120, 130, ba a bari ba. Shi alhaji yana buƙatar kuɗi. Wai ashe 140 an ka saya, suka ce 120, suka gaya ma alhaji, kuma suka ƙi bari. Kawai wata rana sai mai son gidan yaran shi ya ɓaci, sai ci mun yaro da Allah a samu man lambar mai cinikin gidan nan. Ana sama suka buga kai shi wanda zai sayan ne ya nemi mai lambar mai gidan. Ba alhaji, wurin nan na saya na ƙara. Ya ce nawa ka saya? Ya ce miliyan 140. Ya ce je ka kawo. Kawai ya tura mai akawun, ya tura zuwa, ya ba shi takarda, aka yi yarjejeniya, ya kira su ya ba su miliyan 2. Suka ce wala ya ci amanar su. Su fa ce mai suke 120 an ka saya, suna so sai ya kai da 50 su riƙe 30 can gurin, shi kuma nan su yi tsaye ba su 10%, miliyan 12 su haɗa can lahira su biya. A ƙwarai kuwa, to ai zalunci ne. Dillalai da yawansu azzalumai ne, ba mutanen kirki ne ba. Shi yasa ka ga da yawansu ba su albarka al'amuransu. Akwai dillalin da na sani a Katsina, ya sayar da tsakanin Sabo Unguwa da Kwaɗo da Tudun Matawalle, ya sayar da fili da gida ya fi 500, amma a gidan haya yake, kuma yana da kisa-kisai kotu karanci guda 50. Babu ranar da bai zuwa kotu saboda rikice-rikicen mutane. Me amfanin wannan rayuwa? Ba a samu ba, ba a huta ba, ba a zauna lafiya ba. Allah ya sauwaka. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun, wani hadisi ne mai kyau. Wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi, malamai suna yin aiki da wannan. La na'lam bainahum fi zalika ikhtilafan, ban mu san sabanin malamai akan wannan ba, cewa idza tazawwaja ahadul waliyaini qabla al-akhar, idan ɗaya daga cikin waliyai aurar da wadda yake waliyantaka kafin wani, fanikahul awwal ja'izun, to wanda ya auren na farkon auren shi tabbatacce ne, na biyu din kuma auren sa wani kahul al-akharu mafsuhun, na biyu din kuma wannan sukakke ne, batacce, ba a lura da shi. Wa iza zawwaja jami'an, idan kuma suka ɗaura mata aure rana ɗaya, jayayya ce ake yi, Kowa ce shi zai bayar da ita, kuma ni wani zan baiwa, ya ce ni kuma wani zan baiwa. Aksin ɗaurin aure ranar Asabar ƙarfe 12, yasa a gidansa, shi ma yasa a gidan shi. Aka je kuma duk aka ɗaura auren. Ka san su ma dai an gayen dokin an gayen rikici ne ko? To idan haka ta faru, fan kawo ma jami'an mafsukhun, duk auren guda biyu lalatacce ne, ba na ƙwarai ciki, duk shari'a ba ta yadda da shi ba. Wa huwa qawlu Sauri wa Ahmad wa Ishaq. Wannan ce fatawar Imam Sauri da Imam Ahmad da Imam Ishaq cewa matuƙar tare suka yi to auren babu ko ɗaya daga ciki. Wannan yana nuna cewa kullum yana da kyau a samu attafahum, fahimtar juna tsakanin dattawa ko jagororin al'amurra. Rashin samun fahimtar juna zai haifar da me? Matsaloli masu yawa. Sai dai Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, a nan wurin Sheikh Albani ya ce hadisi ne da'ifi. Mafi yawan malaman hadisi ba su inganta wannan hadisi ba, sun ce hadisi ne da'ifi saboda a cikin shi, saboda wato ruwaya Hassan daga Samura. Dama malamai suna ta jayayya akan ruwaya Hassan Sauri, wato Hassan daga Samura ta inganta ko bata inganta ba. Ana cewa abin da ya fi tabbata kawai shine hadisul aqiqa, hadisin zanen suna shine kadai, ko kuma yankan abin suna shine kadai Hassan aka yi tabbata ya ji daga Samura, amma duk sauransu bai inganta ba. Kuma nan gashi ya yi an ana ya ce an Samurata, saboda haka shi yasa malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Amma wannan hukuncin malamai sun tafi akan shi, da Abu Isa ce hukunci ne muttafaqun alaihi, babu jayayya wurin malamai. Na'am.
باب ما جاء في نكاح العبد بغير إذن سيده. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا الوليد بن مسلم عن زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيما عبد تزوج بغير إذن سيده فهو عاهر. قال: وفي الباب عن ابن عمر. قال أبو عيسى: حديث جابر حديث حسن. وروى بعضهم هذا الحديث عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يصح. والصحيح عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر. والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم أن نكاح العبد بغير إذن سيده لا يجوز، وهو قول أحمد وإسحاق وغيرهما بلا اختلاف.
Ba ma ja fi nikahil abdi bi ghairi izni sayyidihi. Babin abin da ya zo akan bawa idan ya aure ba tare da izini da yarda da amincewar mai gidansa ba, auren ya yi ko bai yi ba. قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا الوليد بن مسلم عن زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جابر الله ya ƙara masa yarda ya ce manzon Allah ya ce ayyuma abdin, dukkanin bawan da tazawwaja bi ghairi izni sayyidihi, yayi aure ba tare da amincewa da yarda shugabansa ba, fa huwa ahirun, to shi mazinaci ne, ba aure ba, zina ce yake. Wa fil babi an ibn Umara qala Abu Isa: hadisu Jabirin hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Warawa ba'aduhum hadha hadis, waɗansu masu ruwaya sun rawaito wannan hadisin an Abdullahi bin Muhammad bin Aqil an Jabirin. Warawa ba'aduhum hadha hadis an Abdullahi bin Muhammad bin Aqil an ibn Umara an Nabi sallallahu alaihi wasallam. An rawaito shi ga Abdullahi bin Muhammad bin Aqil daga Abdullahi dan Umar. Malai ce wala yasihu, wannan ruwayar daga Ibn Umar bata inganta ba.
Wasahihu, ruwaya ingantacciya ita ce an Abdullahi bin Muhammad bin Aqil an Jabir, ita ce wannan ruwaya da ke gabanmu da makaranta. Qala wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna yin aiki da wannan tun daga cikin sahabbai har wanda suka biyo bayan su wa ghairihim, anna nikah al-abd bi ghairi izni sayyidihi la yajuz. Baya halatta bawa yayi aure ba tare da umarni da amincewa mai gidansa ba. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq wa ghairihima bil ikhtilafin. Wannan ita ce fatawar Imam Ahmad da Ishaq, kun babu saɓani a wurin malamai. قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد الأموي قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن جريج عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، جابر يتي منزون الله ياتي أيما عبد تزوج بغير إذن سيده، dukkanin bawan da ya yi aure ba tare da amincewar mai gidansa ba, fa huwa ahirun, to shi mazinaci ne. Hadha hadisun hasanun sahih. Abu Isa ce wani hadisi ne mai kyau ingantacce. Dukkanin hadisan guda biyu Sheikh Albani ya ce musu hasan ne. Saboda mi? Saboda Abdullah bin Muhammad bin Aqil malamai suna da maganganu a kansa. Waɗansu malaman jarhu sun jarha shi kuma sun addala shi, amma dai magana mafi kyawo shine cewa hadisinsa ana karɓarsa, domin Imamu Tirmizi ya ce ya tambayi Imamu Bukhari dangane da shi, ya ce hadisinsa mai kyau ne. Wannan ya tabbatar da cewa bawa baya da damar da zai aure sai da izinin mai shugaban shi. Ma'ana wannan yana nuna ƙarfin jagorancin wanda ya mallaki bawa a lokacin da ke akwai bayi ko? To baiwa fa mace, mu dai tun da muka wayo ba mu taɓa ganin bawa namiji ba ko? Amma akwai bayi mata, kuna ganin su? Muna ganin su gidajen sarakuna da masu kuɗi har da malamai, ana ce musu sadaka ko? Da kaji an ce wance sadaka ce, me ake nufi? Baiwa ce. Shiga Bakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta masa, ya ce to wai abin tambaya, su bayan nan maza suka kare, mata ba su kare ba? Saka wato wannan yana daga cikin matsala ta gurguwar fahimta. Idan aka samu gurguwar fahimta akan matsala, to sai kaga ta zama tsamatul kubura. Yanzu mu yanzu ka shiga garin Sokoto, gidan manya za ka ga akwai sadaka. Kuma abin mamaki, matar shi ɗaya amma sai ya sadaka, ko matar shi biyu sai ya sadaka. Saboda shi mi malamai suka gaya mai sun gamsa da shi cewa ya halatta a yi. Ka ɗauki abin da ya shafi sadakatul jariya, in ka je ƙauyuka za ga yadda ake auren sadaka ko yar sadaka, auren budurwa yar sadaka. Bawar shekara 2 ba a wata lokal government nan birnin Kebbi an yi irin wannan. To wannan shine tasiri ga 'yan uwanmu Yarbawa, yadda wannan ya tasiri ga Hausawa. Shi annabi ya ce mi tazawwajul alwaduda alwaluda, ku aure mata masu son ku masu haihuwa. To ya za a yi ka gane mace tana son ka idan baka zauna da ita ba? Suka ce sai ka zauna da ita. To sai suka da wannan suka kwalla kawance tsakanin mace da me da namiji. Ka yi kawance da ta zan budurwarka, ta kwana ɗakinka, ka kwana ɗakinta, ku yi mu'amala aure alwaluda. Daga nan kuma ta samu ciki ta haihu, sai ka tabbatar da me tana haihuwa, to sai a ɗaura maku aure. Eh, kuma haka ne, haka suke yi, kuma haka suka fahimta. Gurguwar fahimta ce ta kai su ga wannan, ba wai shawar son yin zina ce ba. Shi za ka cewa iyaye mata ba su kyama, iyaye maza ba su kyama, al'umma society su kun baya kyamar haka ɗin, saboda haka suka fahimta. Suka kullum gurguwar fahimta matsala ke gare ta. Wannan shine babban matsalar da ke ci mana tuwo a ƙwarai yanzu akan abin shafi almajirci.
Ka ga yaro sai ka yi kuka da hawayenka. Cikin sai na kai to ƙofar gida da su baka yaro ɗan shekara 5, ko riga kirki balantana riga sun yi babu a jikin shi, cikin shi yana makarkata, wai almajiri ne, yana da mahaifi, yana da mahaifiya. Kai da ke ƙofar gidanka sun fi ka hali, suna da gidansu na zama, suna da gonaki, suna da harkar da suke yi. Amma me ya ja wannan matsalar? Gurguwar fahimta. Waɗansu malamai sun ɗora su akan cewa jihadi ne, tadhiya ne, sadaukar da kai ne ka tura ɗanka ya je karatun addini. Kaka a ƙauyen ka tura ɗanka ganin ake kai matsayin wani sadauki mai ƙoƙari kake, ka ban ma Allah shi je karatun addini. Daga nan ne aka samu ai almuhajiruna ko almajirai. To kaga su malamai sun gina mutane akan wannan. Kai kana ƙoƙarin kai faɗa da masu suna ganin cewa da addini kake faɗa. Ya za a walwala abun? Sai an ganar da su malaman masu irin wannan fatawar, kuma an ganar da su iyayen da ke turo yaransu. Idan ba a samu wannan abubuwan guda biyu ba, koyaushe ba za a daina almajirci ba. Allah ya ganar da mu. Na'am.
باب ما جاء في مهور النساء. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي ومحمد بن جعفر قالوا حدثنا شعبة عن عاصم بن عبيد الله قال سمعت عبد الله بن عمرو بن ربيعة عن أبيه أن امرأة من بني فزارة تزوجت على نعلين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرديت من نفسك ومالك بنعلين؟ قالت: نعم. قال: فأجازه. قال: وفي الباب عن عمر وأبي هريرة وسهل بن سعد وأبي سعيد وأنس وعائشة وجابر وأبي حدرد الأسلمي رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث عامر بن ربيعة حديث حسن صحيح. واختلف أهل العلم في المهر، فقال بعض أهل العلم: المهر على ما تراضوا عليه، وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال مالك بن أنس: لا يكون المهر أقل من ربع دينار. وقال بعض أهل الكوفة: لا يكون المهر أقل من 10 دراهم.
Bawa ma ja a fi muhurin nisa, babin da zai magana akan sadakin mata. Idan za a yi aure, menene za a bada matsayin sadaki, kuɗi ne ko ƙima? Idan kuɗi ne ko ƙima, sai sun kai gwargwadon me ya kamata a bada. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الله بن مهدي ومحمد بن جعفر قالوا حدثنا شعبة عن عاصم بن عبيد الله قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه أن امرأة قال أن امرأة من بني فزارة تزوجت على نعلين. Shi Rabi'a yake cewa wata mata daga kabilar Fazaza tazawwajat ala na'alaini, ta yi aure an ba ta sadaki takalmi matsayin sadaki, takalmi slippers ɗin susu ko kuma sandals, ba takalmi masu tsada irin na 20,000 ko 100 ba, a takalmi 'yan 500 ko 2,000 ko abin da ya kama da wannan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da aka zo haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira ta ya ce araditi min nafsiki wa maliki min alain, yanzu ke kin gamsu ki bayar da kanki a madadin a baki wani abu mai kima na kuɗi sadaki, sai a baki takalmi? Qalat na'am, tace manzo Allah ƙwarai ko na amince ba matsala.
Qala fa ajazahu, sai manzo Allah ce shikenan, ba matsala, aure yayi. Wa fil babi an Umar wa Abi Huraira wa Sahal bin Sa'ad wa Abi Sa'id wa Anas wa Aisha wa Jabir wa Abi Hadra al-Aslami. Qala Abu Isa: hadisu Amir bin Rabi'a hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Na ji matashi ya ce Allahu Akbar, wato a ba shi aure da 2,000 ko 5,000 dan yana rago. To ka ci da ta da me? Hadisin bai inganta ba, da ifi ne. Abu Isa Tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce, amma malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Sheikh Albani ma ya ce hadisi ne da'if, saboda a cikin shi akwai Asim bin Ubaidullahi, rawi ne da'ifi. Waqtalafa ahlul ilm fil mahar, malamai sun yi saɓani akan yawa ko ƙaranci na sadaki. Faƙala ba da ahlul ilmi, waɗansu suka ce almaharu ala ma taradau alaihi, shi sadaki yana nan akan abin da wanda zai aure da wanda za a aura suka gamsu, suka yi yarjejeniya, suka amince a kai, to shine sadaki. Huwa qawlu Sufyan sauri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wannan malaman ita ce fatawarsu, cewa da zaran an samu amincewa to sadaki ya tabbata. Wa qala Malik bin Anas, Imam Malik ya ce la yakunu al-mahru aqalla min rubu'u dinar, ba a yin sadaki ya kasa ma rubu'u dinar. Nuna rubu'u dinar yanzu naira 29,000, update na shekaran jiya 29,000. Wa qala ba'da ahlul Kufa, waɗansu malaman Kufa su Abu Hanifa suka ce la yakunu al-mahru aqalla min 10 darahim, di ba a yin sadaki ƙasa da dirhami 10. Farko dai abin da ya kamata mu fahimta a matsalar sadaki shine abin da ake ce ma as-sadaq ko kuma al-maharu ko kuma farida, domin ya zo da sunan me al-mahar a hadisi ko as-sadaq, ko Qur'ani kuma ya ce mami farida, ya ce mami farilla, ma'ana dole ne bayan aure sai da me, sai da shi. Shi sadaki iwar ne, wani abu ne wanda za a bada a madadin wato wani abu. Saboda haka da zaran an bada kuɗi ne ko ƙima ce, to ya halatta ya zama sadaki. Kuma ana bada shi ta hanyar ujura ko ijara, ka sa mutum aiki, wane zan auren ma da ɗayatar ke nema wanci, amma za ka duba man shago na kasuwa tsawon wata 6, shine sadakin. Ko za kula man da fadamata ta wuri kaza, noman ranar da nake yi a gama wannan noman ranin, shi kenan yayi. Ko za ka yi man kiwon dabbobi na nami na wannan shekara, kamar kissa waye annabi Musa alaihi salatu wassalam, ala an tu'jarani thamaniya hijjaj. To duk ya halatta a ƙayyade wani abu. To me ake so ga sadaki? Yayi yawa ko ya zama ɗan kaɗan ko kuma ya zama tsaka tsakiya? Maganan Malik ƙiyasi ce, ba nassi ne ba, cewa ba a yin sadaki da abin da yake ƙasa ga rubu'ud dinar. Ya yi ƙiyasin cewa idan ka auri mace, wannan auren zai halatta ma ne ka ji daɗi da ita, wata gaba ce ta jikinta. To tunda nassoshi ingantattu sun tabbata cewa ana yanke hannun ɓarawo fi rubu dinar, ya saci abin da kai kima rubu dinar ko waifi, to sai ƙiyasta wannan gabar ta hannu da me waccan gabar. Su kuma malaman Hanafiya suka ce dirhami 10 suna da hadisi, sai dai hadisin bai inganta ba.
Malamai suna da maganganu biyu akan sadaki. Magana ta farko shine la hadda li aksar sadaq, cewa sadaki yawan shi baya da iyaka. Wannan magana ce muttafaqun alaiha, duk malamai sun haɗu akan cewa sadaki baya da me, yawan shi baya da iyaka. Ƙauli na biyu shine aqallu sadaq, menene mafi ƙarancin abin da ake yin sadaki da shi? To nan sun yi saɓani, sun yi me? Sai dai alƙawlin rajih shine la aqalla ko la hadda li aqall as-sadaq. Magana mafi rinjaye shine ƙarancin sadaki shi ma baya da iyaka, ba za a iyakance shi a ce ba a yi ya kasa maka za ba, ba za a ce sai rubu dinar ba ko kuma sai dirhami 10 ba. Magana mafi inganci ana iya ko ƙasa da me, ko ƙasa da haka. Amma auren da fi albarka shine me? Aisaruhunna ma'una, kama ƙala alaihi salatu wassalam. Auren da ya fi ƙarancin ɗawainiya da hidindimu da lalurori to shine ya fi albarka. Kakkace ƙarancin sadaki, don mu a al'adar mu yanzu za a yi sadaki 50,000, ka kashe 500,000 wajen lalurori. An ƙi biri, an ce dela. Daga don ka zo ka yi sadaki 20,000, amma can tsakanin lehe da kaza an kashe 100,000 miliyan 1, duk wannan sunansa sadaki, duk tare suke. Saboda haka auren da ya fi sauƙi shi ne fi me, shi ya fi albarka. So da yawa akan samu matsala idan mace ta je gidan miji, iyayenta da danginta suke jaza mata wani matsala, su je dama da matsala za ta shiga gidan miji. An kai kayan lehe, wannan ta duba ta soki kaza, wannan ta duba ta aibanta kaza, sai abin ya koma makunnan me dangin shi, sai ya koma mai, sai abin ran shi ya ɓaci. Ko da zai zo ya ƙullace ta cikin shi, yana ganin ma babanta ba kowa ne ba, dan me da za su reno na abu, gidansu ma da gidan kaza ne kaza ne. To tun daga nan sai a haddasa me rashin fahimta. Suka yana da kyau iyaye ku zama maza, kar ka zama mijin hajiya ko mijin taci. Ka yi ƙoƙari ɗiyarka in ka yadda za ka ba wani, ka kira shi, ka kira shi, ka kira wanda ya turo. Ina so in gaya muku cewa aure dai ni nake bayarwa, kuma na amince zan baiwa ne. Saboda haka sadaki muke da buƙata. Tufafin da za ta sa ni zan yi mata wanda za ta je gidan mijinta. In kana yi mata akwati 100 ba su wahalar da kai ba, ka yi mata, amma ka ba su gidanka, ka a tako da su gidana ko wani wuri. Duk abin da ka yi mata ka aje gidanka, ya nuna cewa dama kana da halin ka yi mata shi, ba kayi ne don ka a ce ba kai ba ko an soke ka. To ka tsaya can in ta zo ka bata. Gidana ko ina komai ka a kawo. Ni kuma duk abin da ka gani shine halina. Shi kenan. La darara wala dirara, sai a zauna lafiya. Sai ya je ya tanadi abin da yake jin yana iyawa, ba ya matsa ma kanshi ba. Kai kuma sai ka yi shirin ka lahiya lau, ba ka tunanin fa kai lahiyar nan ya kai 100 ba, ya kai miliyan 1, ai dole sai mun kai kaza, sai mun kai kaza, ba ruwanka. To gaskiya dattawa ku ji tsoron Allah, ku ɗauki wannan matakai. In ba haka ba to sadaki aure zai yi wahala. Za a baku da 'yan mata tana faɗa da mahaifiyarta cikin gida, ta ishe ka tana tara ma 'yan mata 'yan maza ko saboda mi yawan wato sadaki. Shi yasa ya zo a hadisin Ibn Majah daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abdurrahman bin Auf asar safara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar wato lalle ko wani abu a hannun Abdurrahman dan Auf. Faqala ma hadha, ya ce me wannan Abdurrahman?
Faqala ya Rasulullah, inni tazawwajtu imra'atan ala wazn nawatin. Ce manzo Allah, ai na aure wata mata ne, na ba ta sadaki kaza, ya ambaci wani abu dan kankane min zahabin. Faqala barakallahu laka awlim walau bishatin. Zala ce Allah ya sa albarka cikin auren, kai walima ko da sinke ya ce ko akuya. Imam Muslim ya fitar da hadisin Abu Huraira a cikin sahihinsa, ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni tazawwajtu imra'atan min al-ansar. Yace manzon Allah, na ya aure wata mata daga cikin matan Madina na aura. Sai manzon Allah ya ce ala kam tazawwajta, mi ka bada matsayin sadaki? Qala arba'u awaqin, yace uqiya huɗu na bada. Zala ce arba'u awaqin, uqiya huɗu, ka annama tanhituna alfiddata min hadha al-ard. Manzo Allah ce kaman dai kuɗin nan tono su kuke yi, kaman ba su da wata kima, a ce wannan shi za a bada matsayin sadaki. Manzo Allah kamar yana inkarin cewa abin yayi mi yayi yawa. Saboda haka ba a son aure a ɗora mai ɗawainiya mai yawa. Ba sadaki ba kaɗai kamar nan ambata, har lalurorin auren. Kuma ka rufe ƙofa ka a ce sai ya kawo kuɗin sanya lalle, sai ya kawo kuɗin walima, sai ya kawo kuɗin kaza. Tun daga nan za ka ga yin ana ta musanya yawo tsakanin shi da 'yan matan amarya. Akwai wanda na sani sai da ma ya kai ga kashe waye shi, ko in ya ga wai 'yan uwanta ko abokanta bai ko ɗauka. Saboda me? An kai shi bango. Kun fa ba auren farko zai ba, sun san za a kawo ta da wani, kuma dattijo ne ba yaro ne ba, kuma bugu da ƙari malami ne ba jahili ba. Amma sai ta kai haka. To wannan ya sanya za ku ga wato mu al'ummar arewacin Najeriya, Allah ya yi mana albarka a wurin harkar aure, saboda sauƙin aure da muke da shi. Mata suna samun morewa da jin daɗi da shaƙatawa. In ka kalli irin Saudiya, irin su Masar, irin su Sudan da makamantansu, za ka ga mata suna cikin takura da tsanani da ƙunci da baƙin ciki na rashin aure, saboda an tsananta aure. Misali yanzu a Saudiya, shekara 20 ta wuce a Saudiya, shekara 20 ta wuce, nawa ake sadaki Najeriya? 10,000, ya yawa 20,000. A lokacin Saudiya in za ka yi aure sai ka kashe kuɗin Najeriya kaman miliyan 5 ƙaranci. Shi ya sanya shekara 10 da ta wuce a Masar aka yi ihsa'iyya, aka yi ƙididdiga, aka gano cewa akwai mace mai suna budurwa daga shekara 15 zuwa shekara 45, budurwa ba taɓa yin aure ba, mata miliyan 13. Miliyan 13. Ga mutum budurwa ya shekara 40, 45, 50 ba taɓa yin aure ba. Sannan wata babbar darajawa da mutuntawa da kimantawa da musulmin arewacin Najeriya suke yi wa mace shine mace tana iya auren wannan mijin ta fito, wannan ya aure ta ta fito, wannan ya aure ta, wannan mijin ya mutu ta aure wannan, wannan ya mutu ta aure wannan. In kika yi rashin sa'a a Sudan ko a Masar mijinki ya sake ki ko ya mutu, to da ke da aure haihata haihata har abada. Cikin jawarawa 1000 da ƙyar mace biyar ta samu miji, cikin 1000 da ƙyar mace biyar. Da zarar kin zama jawarawa fa, ke you are sorry, kin tashi aiki. Amma mu Najeriya saboda kimanta mace, Malami zai aure jawara, mai kuɗi zai aure jawara, senata zai aure jawara, gwamna zai aure jawara, minista zai aure jawara. Saboda mi kimanta mata, darajanta su. Allah ya taimake mu, ya sa mana albarka cikin abubuwan mu. Da ƙarshe ina so in yi maganganu guda biyu. Abu na farko shine abin da ya shafi canjin kuɗi. In ba a manta ba, sati 5 kushe suka wuce mun wannan magana ko ta canjin kuɗi, haka ne? Muna kira da babban murya da jan kunne da isar da saƙo ga mai girma shugaban ƙasa akan magana canjin kuɗi da abubuwa guda kamar haka. Na farko dai, sababbin kuɗin da suka iso hannun mutane a yanzu, a yadda bincike yake nunawa, ba su kai kashi 20 cikin 100 ba. Ɗazun nan ina riƙe da 70,000 a hannuna, naira 1,000 ce kaɗai sabuwa duk cikinsu. Saboda haka kuɗi ko kashi 20 cikin 100 ba su iso sababbi a hannun mutane ba. Abu na biyu, idan aka ce ƙarshen wannan watan na ɗaya za a daina karɓar tsofaffin kuɗi, to mutane sama da kashi 90 cikin 100 za su yi asara na kuɗaɗen da suke hannunsu. Tunda ai ba daina sayayya za ka yi ba, ba daina lalura za a yi da kuɗi ba. Abu na uku, wannan ya nuna cewa babban bankin ƙasa CBN da ya ce shugaban ƙasa ya shirya tsaf domin yin canjin kuɗi, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Ƙarya ce da yaudara kewa shugaban ƙasa bai shirya ba, ko rabin shiryawa bai yi ba. Abu na huɗu, abin da wani suke jagoranta wannan canjin suke so shine shugaban bankin ƙasa da sauransu su ne su shafa ma shugaban ƙasa baƙin fenti. Suna so ne su yi abin da zai rikita ƙasa, ya ja ma ƙasa bala'i, mutane da yawa su yi asara, su cutu duka. Da ƙarshe dai shugaban ƙasa shi za a zaga, shi za a ɗora mu alhaki, kuma haka ne domin shi ne shugaba. In bai ba da dama ba, ba za a yi ba. Abu na ƙarshe na biyar shine lalle babu tantama, babu shakka, a yadda ake tafiya a yanzu, wanda dukkanin masana da masu bibiya al'amura sun tabbatar da duk faɗin ƙasar nan har yanzu bankuna mafi yawan kuɗin suke ba da tsahin kuɗi ne. Bankin ƙasa CBN har yanzu bai iya ba bankuna kuɗin da za su ba da sababbi ba. Idan aka ce za a daina amsa tsofaffin kuɗin ƙasa a yanzu ƙarshen wannan watan, to wani juyin juya hali ne zai faru, wani yaƙin basasa ne ba ɗan kaɗan ba zai faru. Ƙasar nan za ta rikice, komi zai lallace, bala'i zai faru, kuma alama tana nuna wannan zai jaza fitintunu za su faru. Zaɓen ma na 2023 ba zai yi ba, sojoji za su karɓi ƙasa, shi kenan a gan maganar demokuraɗiyya. Saboda haka shugaban ƙasa ya kasan ya sa kunnun basira, ya sa ido masu kyau ya kalli wannan al'amarin. Wannan mutanen ba su shirya kuma ba alheri suke nufi da ƙasar nan ba. Ba mu ce kar a yi canjin kuɗi ba, amma a ɗauki matakai ƙwarara na tabbatar da cewa kuɗaɗe sababbi sun game ko'ina, sai wanda ya ga dama ke bai hiddo nashi ba. To wannan lokacin za a yi canjin kuɗi, sai a yi canjin kuɗi. Abu na biyu, fatoyi mutane sun yawaita yin magana cewa ana ta ɗaiɗaita fatawa wani babban malami a nan ƙasar, malaminmu a Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, cewa ya yi fatawa akan cewa ana yin wankan janaba da sabulu. An yaɗa ta, ana ta yin tambaya a kai. To ni ina son 'yan uwa kullum su riƙa sa wato tunani mai kyau akan abin da suka saurara. Duk wanda ya ce ma ana yin wankan janaba da sabulu, akwai tambayoyi guda 10 da ya kamata ka yi mai, amma zan baka 5. In ya amsa masu, to zan baka cikon 5 ɗin. Abu na farko, ka tambaye shi, Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wanka da sabulu? Ana kwatanta ne da magarya ko wadda ake sa ga wankan mamaci gawa. Manzon Allah ya taɓa yin wanka da sabulu ko da magarya? Ko an taɓa yi aka gaya mai ya ce babu matsala, ko ya ba da umarni a yi? Ta wannan hanyoyin ake samun mi? Ake samun addini. Na biyu, wankan janaban da ake zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sati cikin sabon manzon Allah sama da mutum 500 suna iya wankan janaba. Dan akwai wanda kullum sai wankan janaba ko? To za a yi wankan janaba sau 500 a sati lokacin manzon Allah, ba a yi mutuwa sau 50 ba, haka ne? Da wankan janaba da mutuwa wane fi yawa? Wankan janaba. To me yasa annabi ya fatawa ba sai ake ɗauko maganar wankan gawa ana haɗa da mi? Da wankan janaba. Abu na uku, wani sahabi na cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi ba da fatawar cewa ana iya sanya magarya ko sabulu a yi wankan janaba? Abu na huɗu, shin ana iya yin alwala da sabulu? Domin mai ba da fatawan ya ce ai magarya da sabulu duk masu tsarki ne, idan sa su wankan janaba ba matsala. To na zo alwala ma ina iya sa sabulu in yi alwala. Abu na ƙarshe shine ya inganta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wanka bi mi? Bi sa'in, da sa'i mi ɗaya, kamar ka ci wannan babban kwano na awo ko ruwan da suka cika shi. Yanzu dan Allah wannan sa'i ɗaya, ruwa sa'i ɗaya yana isa ka sa sabulu ga cikin kai wanka da shi? Eh? To muna buƙatar a amsa mana wannan tambayoyin, sannan mu fahimci cewa ana yin wanka da mi? Da sabulu. Magana fatawa mai kyau shine ba a wanka da sabulu. Shi mamaci wanka ake yi masa, ba shi ke yin wanka ba. Shi mamaci in kaɗa amaluhu, aikin sana ibada duk ya mi? Ya yanke. Kai kuma yanzu me za ka yi? Ibada za ka yi. Saboda haka wanda ya ce ana yi sai amsa mana wannan tambayoyin. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.